Da zuwa, ya haƙuri, bari in kawo maki ruwa.
A'a wallahi, ki bar su kawai.
A'a, don Allah ki bari a kawo ruwa ki sha.
Ki bar su kawai, na gode, bari in tashi zan tafi.
Kai, to kuma ya zaki je baki bani anko ɗin ba?
Oke, wai na manta wallahi.
Kai, anko a tamfan yayi kyau, wannan fan ne ne?
Wannan wallahi haƙƙin shahada ne na biya da
Haƙƙin shuhada tun da nake ban taɓa biya ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haba 'yar uwa.
Yanzu nan nawa kenan?
₦1,200 a duk shekara kice baki taɓa biya ba, gaskiya.
Salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙƙin shuhada. Wallahi tun da nake ban taɓa biyan haƙƙin shuhada ba. Ni yanzu ya rayuwata za ta kasance? ‘Yan uwana, ƙannaina, yayyuna da iyayensu suka yi shahada suka basu, wani hali suke ciki, kuɗin makarantarsu. Yanzu idan mahaifina aka shahadantar da shi, ni ya rayuwata za ta kasance? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan anko na fasa shi, ƙawata, mu je in biya haƙƙin shahada don Allah.
Tabbas ƙawata, biki makara ba da kika yi ƙoƙarin gane kuskuren ki na rashin biyan haƙƙin shahada'u, saboda mafi yawancin 'yan mata ba biyan haƙƙin shahada'u ne a gabansu ba. Anko ko wasu manyan wayoyi haka sun fi ɗauke mana hankula akan biyan haƙƙin shahada'u. Yawancin ƙawayen da suka yi ankon bikin nan na Siddiƙa ba lallai bane a ce kowace su ta biya haƙƙin shahada'u, saboda yanzu an yi anko ɗin nan da yawa, kamar mu kaɗai ma ne ya rage na ƙarshe wanda ba mu yi anko ɗin bikin nan.
To gaskiya ni kan kuɗin da ya rage mani, na gwammace in biya haƙƙin shuhada da dai in yi wannan anko domin ni ma in samu rabo, ƙawata.
Haƙƙi fa aka ce maki ya ke ƙawata. Wallahi yana da matuƙar muhimmanci mutum ya sauke dukkan wani haƙƙi da yake kansa akan haƙƙin shahada'u.
Wallahi ƙawata, daga yanzu na daina yin anko in har ban biya kuɗin shahada ba. Ke ni ko wayata ce wallahi zan siyar in biya haƙƙin shahada. Da dai in je lahira Allah ya tambaye ni, ko kuma a tada ni gaban shahidi wanda ga iyalin shi cikin yunwa da ƙasƙanci, a ce ni ina jin daɗi har ina riƙe babbar waya ko ina yin anko. Insha Allahu daga yanzu duk wata sai na biya haƙƙin shahada.
Tabbas ƙawata, wallahi duk lokacin da na biya haƙƙin shahada ina ganin ci gaban rayuwa da mu'amala ta da duk wasu abubuwa da nake, ina samun ci gaba sosan gaske.
Amma ƙawata, baki taɓa gaya min ba sai yanzu.
Ke yanzu Malama Fatima, duk wakilan da ke yawo cikin gari da malaman da suke ta wa'azi akan cewa mu dage wurin biyan haƙƙin shahada, ki ce kike har yanzu baki ji wannan saƙon ba. Akwai saƙuna da damar gaske wanda su malam suna cewa mu biya haƙƙin shahada domin nauyi ne a kanmu. Ki ce biki sani ba, to ai gaskiya ni ban san ko me zan faɗi maki ba akai.
Kin san mi? Wallahi ni duk tunani na sai iyaye ke biya, ko sun zo gidanmu ba ni biya, ni ba ruwa na, kawai ƙwara in yi anko. Amma yanzu insha Allahu duk wata sai na biya haƙƙin shahada.
A matsayina na ɗaliba, wallahi tuntuni dama na tsara ma kaina a cikin kuɗin break ɗina duk kullum in aka bani kuɗin break zan cire wani abu kafin wata da wata ya zo in damƙa mu'assasatu shahada wannan tanajin nawa da na tanada domin in ba su.
Ni ma kin bani shawara, zan rinƙa cirewa kullum ina baki kina ajiye mani, sai mu biya tare ƙawata.
Insha Allah ƙawata, Allah ya tabbatar da mu ya ƙara masu malam lafiya.
Allah ya tabbatar da mu.
To ƙawata, zan wuce. Idan su mama sun zo a gaishe min da su, amma ba ni kati na zan ƙarasa.
To ƙawata, na gode, aikin man bulala, na ji daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasir Abdullahi. Na kasance ina biyan haƙƙin shahada a kowane wata domin haƙƙi ne a kaina. Don haka abokannaina da iyayena maza da ƙannena da yayyena, mu kasance masu biyan haƙƙin shuhada'u don mu ma mu samu wannan babban rabon na shahada.